Bagawi ya ce yana cikin ƙaryata alhaƙo ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yanzu mutum ya ƙaryata manzon Allah? A cikin musulmi ma yanzu da wanda suke da'awar musulunci suna ƙaryata annabin ai ta hanyoyi da hikimomi na dabaru da wayo. Yan bid'a yanzu cikin masifar da ta same mu a wannan shekarar a wannan ƙasar tamu ta Najeriya, an samu wasu kasurgumammun 'yan bid'a da maitarsu ta fito fili, suka kasa haƙuri sai da suka bayyana aƙidarsu na faɗa da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya fito ƙarara da kyamara a gabansa, duniya tana jinsa, Allah yana kallonsa, bayan Allah masu ilimi da suka fi shi suka dama shi suna kallonsa, ya ce wai hadisin annabi wai ba tabbas ba ne, wai dan an ce annabi ya ce kaza shi bai da zai tabbai da tabbacin annabi ya faɗa. Haka kurun mutum ya buɗe baki ya faɗi wannan, in ba yana da wata mummunar aƙida dama a bunne ba da yake mata shimfiɗa da yake so ya bayyana ta nan gaba, ko kuma ya taimaki wasu 'yan uwansa da suke da aƙidar yaƙar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama a fili ko a ɓoye ba. To yanzu wannan magana me amfaninta? Me amfanin ka gaya wa mutane wannan? Saƙo ne kake isan musu cewa ko da an ce musu annabi ya faɗa ko a Bukhari ko a Muslim, to kawai kar su ji a ransu cewa fa annabin ya faɗa. To idan ka ji cewa annabi bai faɗa ba, to ai ya zama bai da relevance, bai da wani amfani kenan. To wannan shine ainu takdhibus sunna din, ƙaryata sunna. Aqidar musulunci ta ƙwarai shine da abin da Qur'ani ya zo da abin da manzon Allah ya zo da shi duk ɗaya ne. Kamar yadda Alƙur'ani ya ce kuma annabi ya ce, in dai ya zo da isnadi ingantacce a wajen shari'a, wannan mutum Allah yana bautar da mutum, yana bauta wa Allah da maganar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda zai aiki da Qur'ani, haka zai aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan rabe-rabe da ake kawowa a ƙarshe ko wasu suke kawowa don saboda biyan bukatunsu na koran sunna, tuntunin malamai sun ba da amsa, sun yi raddi, sun mai da martani a kai. Da haka muna kiran ku musulmi da waɗanda suke bin irin waɗannan mutane da kyakkyawan zuciya suna tsammanin masoya annabi ne. To yanzu wannan mutumin da zai fito ya ce hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallama babu garantin cewa ya faɗa, bai zai rantse cewa ya faɗa ba, bai aminta cewa annabi ne ya faɗa ya buɗe baki ya faɗa ba. To yanzu wannan shine masoyan annabi? Kuma wannan wani saƙo yake isarwa? To sai wani ma ya zo ya daɗa yin wata kwaɓar ma da ta faka shi ma ɗan bid'a. Shi kan ya ce ai gaba ɗaya ma hadisan annabi ba ma dole ba ne ba ma aiki da su. Ita ma wannan wata ɓarnar haka shi kuma wani shi ma kasurgumin ɗan bid'an shi kuma daga Kano ya saki wannan bom ɗin. Ya ce hadisin ma na annabi kwata-kwata ma ba ma sai an yi aiki da shi ba. Amma mahaifinsa tsohonsa har ya mutu yana karantar da hadisai. Ba mu sani ba ko ɗariƙar canjawa ta yi ko kuma dai wata manufan ne aka ɗauko, wata masifa ce ake so a kawo wannan al'umma. Amma alhamdulillah, ba tare da an ɓata lokaci ba, malamai Ahlus sunna suna ta martani, suna ta bayanin gaskiya kuma ana fahimta. Kuma insha Allah bayan sallah za ku sha rubdugu, za ku ji bayanin sunna da hujjiyatu sunna da kuma juzur, asali tushe na waɗanda ma suka fara inkarin sunna ɗin. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wanda yake maƙiyin annabi ne ko maƙiyin sunna manzon Allah ne, Allah kada ka sa ya mutu sai ka tona asirinsa, ka bayyana shi, duniya ta fahimci ga yanda isa gaba.